Malamin addinin Musulunci wanda ya ƙware wajen yin da'awar abu Allah ya fito ya magantu akan yanayin yadda wata 'yar arewa musulma ta yi wata shigar da bai kamata ba, take ɗaukan hotuna har ma da bidiyo. Malamin ya fito ya magantu sosai akan cewa hakan bai kamata ba a ga irin haka tana faruwa da mace kuma musulma, wannan ya zama abin haushi ne. Za mu saka muku ɗan karatun nashi nan ba da jimawa ba. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su je su yi mana subscribe, kana su danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Tun farko ban so in yi magana akan Iftihal ba, amma na yi wata comment a post ɗin Cork City da yi na wata yarinya tun tana looking kamila, to ta fara looking wani abu. So abu na farko ne ke so ku gane ku, wannan abun fa ba wai dole bane wai sai in baka supporting abu ka ja bakin ka kai shu. In kana supporting abu, ka zo kai abin da za ka yi. Comment ne, wani comment ne wani ya ansa mun comment ne, na ce haka ake so. Mu ina ruwan mu? Kin zo kin posta abin da zaki posta, me za a yi? Arewan nan ba kowa bane, ba fa kowa bane fa zai shiga aljanna zuwa ɗaya ba. Yan arewan ma da kuke gani, ba kowa bane zai shiga aljanna zuwa ɗaya. Muna dai fata ne. In mutum yayi hauka, yayi shirme a media, dragging din shi is not really important. Dragging din shi is not really important. Kawai go on with your life, move on with your life. The person that posted it knows what he's doing. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا. Mutumin da already ya sa shi cewa an ce ya ce ma kanshi wai za a yafe mai, kai me zaka zo ka gaya mai? Iftiyal din bata je karatu bane wallahi. Wai wancan kuma wasu mata fi ku ilimi. Kawai dai maybe ba ta amfani da shi ne a ta wani bangaren. Wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhu. Already sun ce sayughfar lana, kai me zaka zo ka ce? An yi magana za su ce inna Allah ghafurur rahim. Zaka shiga tsakanin bawa da ubangijin shi ne? Kun zo kuna mun wani yana mun comment. Duk wanda yake so iskanci, in ba comment in ba abin da zan ce sai dai go something. Abin da Soja Boy ya faɗa gaskiya ne. In Cardi B yau ta yi posting hotonta a kamilce, ta rufe ko ina, the same reaction za ta samu from za ta posta ta sa pant, but the same reaction, the same viewers. Yarinya ta sa me, su waye suke viewing abin da ta yi? Ba ku bane kuke viewing din? Ba sai ku yi shiru ba, tunda kusa abin da kuke so ki ba abin da ke burge ku kaman ku ga mutum yana posting kalan kalan abin nan. Tunda kun san cewa ga abin da kuke so, ku ja bakin ku yi shiru, ku yi liking, ku wuce. Idan yau ta posta wannan, all the same reaction za ta samu. Amma yarinya ta yi posting kamilci, ba za ta samu wannan reaction din ba. Sai ta sa wani abu, ta canza fasali, sai ku zo kuna reacting. Yarinya ta san me take, ta ɗauka wayanta. In the moment she posted it, ba ta yi tunanin komai wanka abin da su waye waye ta yi da wannan ta yi. Iyakaci ni fa in na zo comments ba, in na zo comments iyakaci zan ziga ki ne. Ni ba ruwana, ai ba ni nake yi ba. A'a, kowa yana ta kan kanshi ne. Yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Na ruwanka da mutane? Kana fama da kanka. Kawai in dai za ku yi comment, ku wuce, ku yi liking, ku wuce. Kawai ku yi liking, ku wuce. Yarinya yanzu ta samu kuɗi, me samu? Me za ku gaya ma wai America yana samun kuɗi da iskancin? Wa yake supporting iskancin? Yan kuɗi ne suke zuwa su mai tura mai kuɗi, ko ku ɗin ne kuke zuwa ku tura mai kuɗi? Kawai dai in za ka yi fuska, ka yi fuska. In ka ga abin da bai shafe ka ba, ka yi fuska. Yawwa, don wani ce abin da bai shafe mutum ba, ba shi yake nufin cewa an mutum ya yi wani abu online ba zan kafe shi ba. Masha Allah.